Mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, mai girma mataimakin gwamna Alhaji Musa Yaro, martaba Sarki Khalifa Dr. Muhammad Sanusi na biyu, a babban wanda ya masa da martaba na dukkan da sarki da Kaula, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi da duk da maganganu ne da shi da yayansa a Sheikh Umar Haidara Idan, sannan a wakilin khalifan Maulana Sheikh Ibrahim bin Hajjar Anhu, Sheikh Muhammad Quraish Inyas, Sheikh Muhammad Abdul Latif, da sauran ‘ya'yan jikokin Maulana Sheikh Islam wanda aka sana, manyan malaman mu na Alƙur'ani irin su Sheikh Malam Sa'adu, sauran malaman mu na ilimi a sauran da yan uwana ɗaliban ilimi, yan uwana musulmi, assalamu alaikum. Yanzu alhamdulillah. Kamar yadda yan uwana ɗan Maulana Sheikh Ibrahim Salih Al-Arab yake, makami ba makamin tsawaita ba. A rashin ne, wato abu na tsawaita ba a duk lokacin da zan ƙara da ba makami da za a ga san falalar su ba, a jawo ainihin falalar su ba ga manyan shahanai da malamai da wannan ba za a ce zargi ko da a wato ina ba da shawara mu yi amfani da wannan dama ya zama defining moment. Wannan lokaci ya zama cikin ya bambanta da waɗanda muka yi shekara da bakwai. Ta yaya zai bambanta? Ya zama bayan an tara mun faranta wa juna mun ga wuce, mun yi mun ga mun ga yadda mun da tsari a kai, ba a taɓa samun mazauni da ya haɗa ƙwararru a mataki na duniya, ƙwararru a mataki na nasar irin wannan. A cikin da ƙwararru masu faɗa masu yan fito a mataki na duniya su zauna, irin waɗannan masu yan fito a mataki na ba su ne. Domin ta aka wani tunanin da masu faruwa masu waye-waye a lokacin kuma manyan masu yan fito a ba su ne. A lokacin suna haɗu kuma za a yi taron su ne wannan na manya, mun sauran mutane bayan ƙasa sama mu. Amma wannan taron ina ba da shawara daga bana rashin ne ya zama a tara ƙwararru. Ba sai Allah ba mu ƙwararru a duniya irin ta, ya ba mu ƙwararru irin ire-iren da kuma gwamna, kamar da aka faɗa cewa ba a taɓa gidan nan ya zama da sarki da gwamnati ƴaƴan can sarki gwamnati. Sai bana a kuma tijjanawa, sannan kuma mutum da gwamna wani mutum ya da yau wani ji cewa ina a nan da ga wani ne ke sauka in gwamna Allah ya kara masa karama yana sauka gidan babansa. Wato kafin ya kawai lokacin ya yi da in an yi wannan cikin yanzu a tara wani zama na kwan da za su zauna su tattauna matsalar da makoma. Ba za mu amincewa a na ɗaukan ƙwararru cikin guda ɗaya ba. Muna da zama marayu kaɗan kaɗan ba magani. Yau a ɗan wani ko ana ɗaukar wani daga ƙasa ba ba auro ba. Amma idan aka da aka yi aka yi aka yi wani aka yi wani a cikin tsari. Misali za ga yawancin ɗan siyasa a suna ke koka mutanen yamma suna da wai development agenda of Western Nigeria ta ba a farko ne da tsara musu. Ƙwararru ne masana wasu irin su ne martaba suka zauna cewa al'ummar su makoma a zamantakewar Najeriya. A inganta da yin gwamnati ba ta samar da al'umma, al'umma ke samar da wuri. Yanzu wannan shugabanci ya kana shekara yana nan cikin yau ya ce. Ya ma ta zama ba wani ba a abin ma musu na to a ba su a kai su. Amma ka ga mun ga bana mun ci gaba da ɗaya hagu da nan ko da ka sa shi ga ban yau. To da za ka ku. To amma idan akwai tsari da muka fitar na tarbiyya da shi da ke biya mu matsalar da muka samu ne a lokacin da kowa ya shiga cewa mu ne matsalar Najeriya ba wasu Fulani ne.
A lokacin mu muka kowa da nan kan mu muke nana ta mu ne. In ka mu da mara kowa ne magana muka da ya da wasu kan ke mu za su yi kowa kowa su ce mu ne. Wannan ba su yana da haɗari matuƙa. Dan da ita aka zama na ba su in wani zai fara da zai kace matsalar Najeriya ke ga wannan. Da yana da wasu matsala cewa mu saka sabon tafiya da za a wayar da kai a kan a yaki na inda ta zama a daina a daina a kariya to duk wanda ya ga zai fi ne ma ya fi gaba da fitar da Allah da domin ya a dawo yadda kowace kabila ta yi wa kanta makoma a Najeriya. Yarbawa ne ke don ba ku mai kuɗi ke nan don mun yi mu tsara makoma mu ke makoma su zama da wata su ko su mana makoma mu mun ga wannan da mana da akwai na ga mu kana to ko da ne mu wani sun ce za a maka yaran mu kai ya kamata ko Allah da ya yi ba ya shi ne mana. Jama'a, lokaci ya yi da mu a addu'a ba wanda ke a nan Muhammadu ya fito sallallahu alaihi wasallam da suna da ake da ya da ya amma bai yi ba kuma da yau kuma da yi hanya in isa ne wallahi da gida ya nuna mutum ya zuba daga gida ya nuna duk wani hanya abu ya kare ba ya ba magani amma cikin da wajen wayar mu tashi mu roƙe mu a cikin da makoma da ke ce ina fata rana ya ce wa bai samu zo mu suka fahimta da sana'a ribar da muka samu a zaman da cewa wani mataki muka fara ɗauka na farko da yi wa kanmu makoma a matsayin mu na al'umma. Babu duk arewacin Najeriya ba ma dukkan Najeriya inda ya kamata a fara yin mana kamar ko a cikin gida ko a lahira. Masu magana sun yi kuɗi da suke ana ya tsara rayuwa sun ba su wallahi haka ya kawo mana wani mutum. Kuma sannan da ya zo da abun nan da ya fi nan a maka da nan ke ba ya nuna kusan ba kusan da ya wani sai sai ya gano da gidan da ke da albarka cewa gidan da abin ba. Sannan kuma ga shi wannan karan dan ma ya zama wannan ya zama defining moment ya zama shi ko gidan da ke da kan kujera da gwamnati. Da haka ya kamata cikin kuma mai bambanta da sauran. A cikin al'umman nan makowa muna da buƙatar hidimomin ku, muna da buƙatar koyewar ku a duniya, kuma ya ce ku warware matsalar wannan kasa da sunan waɗannan. Gwamnati cikin matsala. Ya kamata suna da kuma ku san kiman ku, wanda kila ba ku kusa da ni a kan ba san kiman ana neman da wanda suna abin da bai kamata ba sai kuka yi shiru. Da wannan shirin ya gane in Allah ya ce ya kamata ku magana za su ce gaba kan magana goma a makarantar wannan ya ji da kowa dukkan da ke cewa ta gwada mana cewa za mu ɗauka cewa kowa ke sai mun tafi da kai irin naku a karatu boko ba ruwan ku ne ya ga amma sai ki na da kansa su maka ne sai ai da ka ga ma ku da shi da ba ne amma shi kowa ya ba sai dai ya tashi da mota ya je aiki nuna shi da da ɗauka ba a da su abubuwa ya haka wanda ya wannan kuka ba manta da haka musamman a rahoton hukumanci da ya kamata a ce bana muna da statistics da haka muna da data ne da dukkan farin ɗinmu da enrollment na makaranta maza da mata. Yaran mu gaba ɗaya makaranta ya zama su kuma a lokacin yarwa lokacin da karatu za su ne a kan kuɗi gwamnati su ba yankin su wani aka samu. Da kuma wata sai an kai ga wannan cin ko ɗan kowa kowa ke da cikin makaranta. Sannan mu yi alƙawari ba za mu ƙara haifar ɗan da zai ƙara makaranta ne a wata kwaliyar da wani. Mu daga bana za mu ba yaro canji da zai gidan muna neman wa ake ɗauka aiki. Waye zai ɗauka ne don cewa wata cikin shi ne ba ko da ni wani kan ɗauka da shi ne ke da ya a waye zai ɗauka. Na kuma sautu yadda shi da kansa yana creative wealth, yana iya ma ɗiba mutane akwai wannan shi ne matsalar mu. In ka sha magani ciwon kai ka ga ba ka ci gaba da sha, ka ci gaba da sha, ba kan ne ke ko ƙwaƙwalwa kamata a yi shan wannan magani ba. In dai matsalar mai na muka ci gaba da amfani da kan muka wani to muka yana ce to gaskiya muna da fundamental matsala. To ya kamata a ce rage da na amfani da wannan dama na zai ɗaya kuma na saka da shawara Maga da kuma gwamna nan ya kamata ku fitar mana da wannan ajanda yadda za a kwato wannan yanki tarihi. Cewa a nemi zauna na ƙwararru a fannoni daban-daban a gobe Asabar. Idan an yi cikin zuwa Juma'a Asabar a ba su wuri su je su zauna su kira ka su karanta matsalolin nan, ya za a nema mana mafita. Kada wata rana muna ganin ɗaiɗaikun su ana na ɗauke ba har a waye gari ba ba ma wani da ke cewa wani abu. Wannan abu an gani shugaban kasa na dama ya kira wani shi wannan damuwa cewa manya na ta karewa arewa ga halin da yake ciki bayan shi sai ga baki matasa kuma sai yana mai da basu sai zage zage suke yi. A jawo su a nuna musu su ma su fahimta cewa manyan da su zage na kawai wajen ba su su zo su ma wa masu. Da kawai shi ya to wannan shi akwai kalma ta ƙarshe da daɗe da yayana sai su mace ta faɗa maganan adadin ilimi. Kalma ta shi ne istighfari 100 da sun ce kuma Tijjaniya. In ka ɗauka aƙalla ka mana ba ka mana adalci kake mun kai yanzu to dole ke sai ya 40 musulmai. A kullum rana in ka buga istighfari ga mutum miliyan 40, za ka samu istighfari miliyan 9,600,600. Duk rana, duk rana ba ta yanzu da ya wasu miliyan sama da yin da wurin awon da nake ko na gobe ya duk rana salatu annabi ba miliyan 10,000 daga fati ɗaya da ake Najeriya ba san duniya ba Najeriya miliyan 10,440,000. Har tana kuma da imam wanda kuka ta za su samu muna haila miliyan 10,000. To dan Allah idan ko lokaci a cikin ko da zama Allah ya ce wa ke da uba kamar namu, ana yin kamar namu ba ku kamar da ni ba a zan ke ja ba gaskiya. Magana ta ƙarshe, magana addu'a. Allah addu'an da malaman mu ke yi ya kamata ku sai Allah bai gaba. Allah da yake karɓar addu'an arna. Wallahi arna sun taɓa tsara ne ba su kuma kuma. Annabi Yusuf alaihi salam duk malaman sun taɓa wannan suna ganin kuma da su suna da su. Bayan Allah na annabi sun kuma ne sai ka. Yace in ba ba ko tsakanin da Allah ba da ba ba su so da ya ce to dan Allah ne alaihi da ya tafi aka ta ba da ya azaba da musu ba wai yo Allah wai ma ta arna ba su ba da mu da mu da ba to so kai ta ba so kai mu amma Allah ya ji kukan ya yayi azaba annabi ya dawo da kifiya ne ba ma a cikin da ne kifiya ne ya dawo da shi ya ba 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 ta ya saki ba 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 na yin da kifi wa ba ila ya kan mutum kuma ya ba ma so ya ko har Allah ya na ma kowa irin wannan mutanen da sun sai da to wallahi Allah ya karɓi mutanen da suke karɓa suna arna. Wallahi muna musulmi muna kan Islam. Wannan ba su da ba ta Afirka da ba wa sallallahu alaihi wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad.